Yana daga cikin ni'imomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imtar da mu su shine dabbobin gida. Allah ya hore mana su, mu sarrafa su yadda muke buƙata. Idan ba don horewa na Allah ba, sarrafa waɗannan dabbobi ba zai yiwu ba. Hamulatan, wadda za a ɗauki kaya a hau, a ɗauki kaya a kansa kamar raƙumi. Wa farshen, da kuma ƙananan dabbobi wadda za ku yanka ku yi bukatunku, ku samu madara tattare da su, ku samu ni'imomi na rayuwa tattare da waɗannan dabbobin ni'ima, ku amfana da fatunsu, ku amfana da gashinsu, ku amfana da namansu, ku amfana da madararsu. Duka wannan yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imtar da mu shi. Allah ya cancanta mu yi mishi godiya akan waɗannan ni'imomi. Kulu mimma razaqakumullahu, Allah ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, Allah ce kar ku bi hanyoyin shaitan. Ma'ana, duk abin da kuma Allah ya haramta, kar ku bi wannan hanya. Duk abin da Allah ya yi muku iyaka, kar ku tsallake iyakokin Allah. Abin da kuma Allah bai haramta ba, kar ku haramta ma kanku. Abin da Allah ya haramta, kar ku halatta wa kanku. Innahu lakum aduwwun mubin. Allah ya ce shaidan maƙiyi ne mabayyani gare ku. Duk lokacin da shaidan zai shirya wani abu, to zai shirya maka wani abu ne irin na adawa. Duk lokacin da shaidan zai shirya maka wani abu, zai shirya maka wani abu ne irin na ƙiyayya. Amma lokacin da zai zo maka da abun, zai zo maka da abun ta fiska na ƙayatarwa da burgewa, ba don komai ba sai don ya ɗauki hankalinka zuwa ga abun da zai cutar da kai. Ayoyi ne da yawa a cikin Alƙur'ani inda Allah ke maimaita shaidan maƙiyinku ne, shaidan maƙiyinku ne, shaidan maƙiyinku ne. Allah ya ce kar ku bi hanyoyin shaidan. Duk wata hanya in aka nuna maka aka ce hanya ce ba kyau, kar ka rudu da duk abin da ke tattare da ita na jin daɗi ko walwala ko kwanciyar hankali. A'a, duk waɗannan abubuwan ba abu ne da za su tabbata gare ka ba, ba abu ne da za su samu gare ka ba. Cutarwansu ya ɗara amfaninsu yawa gare ka. Jama'a, mun fahimta? Allah ce karku bi hanyoyin shaidan, maƙiyi ne gare ku. Idan aka ce abu kaza hanya ce ta shaidan, ka nisance ta, ba abin da zai faru da kai sanadiyar bin wannan hanyar, wallahi in ba taɓewa ba. Akwai abubuwa da yawa da zaka gansu a rayuwa, kai kana ganin kamar jin daɗi ne, kamar walwala ne, wahala ce a duniya, wahala ce a lahira, amma shaidan ne ya zo da ita ta fiskar da kai zai ƙayatar da kai. Jama'a, mun fahimta? To Allah kuma yana son ka. Allahu waliyul ladina amanu. Allah na son ka, Allah na ƙaunar ka, shi kuma sai ya nuna maka abin da ya dace. Shi yasa wanda ya fi kowa wahala a rayuwa duniya da lahira shine wanda in abu ya mishi daɗi to abun mai daɗi ne, in abu bai mishi daɗi ba kuma abin ba mai amfani ba ne. A'a, sau da yawa abu zai zo ba daɗi lokacin da za ka fuskance shi, amma na ɗauke da alkhairai da yawa. Akwai abin da kuma da daɗi da kwanciyar hankali lokacin da za ka fuskance shi, amma abin da zai biyo baya shine takaici da bakin ciki. To mai hankali haka haka ba yadda za a yi, ba yadda za a yi kina matar aure wani ya ce yana son ki, ba zai taɓa yiwuwa ya zama masoyi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ya zama masoyi ba ne. Waɗansu damammaki da kike da shi a rayuwa yake so ya yi amfani da wannan damar, amma so ƙarya ne, so ƙarya ne. Ba a taɓa masoyinki ya zo miki da aure a kanki ba, ba zai yiwu ba. Ba masoyi ba ne, ba masoyi ba ne. Kun fahimta? Yadda shaidan zai zo maka ta fiskar da Zai gamsar da kai haka wannan zai zo maka. Me yasa Allah a cikin Alkur'ani yake cewa ya ayyuhal ladina amanu inna min auladikum wa azwajikum aduwwan lakum?
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inna min azwajikum wa auladikum, wani sashi na matanku da 'ya'yanku, aduwwan lakum, Allah ya ce maƙiyanku ne, fahadharuhum, ku yi taka tsantsan da su. Ɗanka ne sai ya kai ka wuta, matarka ce sai ta kai ka wuta. Kar don mutum na zuwa da abin da kake so shikenan ka ɗauka shine masoyi. Kar ka ɗauka haka ne. Zai iya zuwa ta hanyar da zai jefa rayuwarka a cikin fitinar duniya, ya jefa rayuwarka a cikin fitinar lahira. Saboda haka ita kanta soyayyan sai da lura. Akwai wadda rayuwanki zai lalata duniya da lahira, ya shafe tarihinki na alkhairi, ya kuma ɓata miki rayuwarki a lahira. Wadda haka da wannan manufan zai zo, zai zama masoyi? Ba zai zama masoyi ba. To Allah ya ce kar ku bi hanyoyin shaidan. Duk lokacin da ka ɗauka ma kanka in abu ya maka daɗi shikenan za ka yi, in abu ya miki daɗi shikenan za ki yi, in abu bai maka daɗi ba za ka yi watsi da shi, ba za ka taɓa rayuwa mai kyau ba. Akwai abubuwa da za ka kalle su suna da daɗi wajen mu'amalantansu, amma fitina ce. Idan da wani zai ɗauke ka aiki a matsayinka na lebura, kana kafinta ko makanike ko duk abin da kake na sana'a, a harkar da za ku yi na wannan sana'an za ka gyara mai mota ko za sai ka cuce shi 5,000, wannan 5,000 ɗin zai hana ka kwanciyan kabari. Yanzu wannan 5,000 da ka cuce shi alkhairi ne? Ba alkhairi ba ne.